Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma abubuwan da suke wakana a cikin ƙungiyar ta AES. Da farko dai za dai ku ji irin rahotanni da muke samu akan cewa matar tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Hadiza Muhammadu Bazoum, inda dai aka bayyana akan cewa ta sauka lafiya, ma'ana dai ta aihu, inda ake tsare da ita tare da mijin nata. Sannan kuma kazalika da sai dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin suka bayyana akan cewa ba za su taɓa bari ko kuma su ƙyale Hadiza Bazoum ta ci gaba da zama tare da hambararren shugaban ƙasar mijinta, wato Muhammadu Bazoum ba, sakamakon ita ba ta da laifin komai. Gwamnati ta riga ta wanke ta, kuma kazalika gwamnati ba ta kallon ta a matsayin wacce take da laifi. Don haka gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa ya zama mata dole a raba su tare da hambararren shugaban ƙasar. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda a karan farko jami'an ƙasar Nijar da kuma na ƙasar ta Algeria suka yi ganawar farko tun bayan da aka hamɓarar da gwamnatin fararen hula a cikin ƙasar. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda a can ƙasar ta Mali gwamnatin ƙasar Mali ta ɗaure wani ɗan jarida saboda ya ba da wasu labarai akan shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani. Sannan kuma kazalika dai zai dai ƙara jin irin yadda a watan da za mu shiga da kwana 2, wato watan April da kwana 2, shine lokacin da wa'adin mulkin Muhammadu Bazoum zai ƙare a matsayinsa na halittaccen shugaban ƙasa, kamar yadda wasu suke kallon an hamɓarar da gwamnatinsa. Sai yasa dai masu sauraro muke da 'yar tambaya a gare ku: shin masu sauraro, tunda mulkin Muhammadu Bazoum gaba ɗaya bai fi saura kwana 10 ya ƙare ba, shin kuna ganin cewa ya dace idan mulkinsa ya ƙare nan da kwana 10, kuna ganin a sako shi tunda wa'adinsa ya riga da ya ƙare, ko kuma a'a kuna ganin kawai gwara a ci gaba da tsare da shi, ko kuma a'a kuna ganin dai gwara a sake shi tunda wa'adin mulkinsa ya riga da ya ƙare nan da kwanaki 10? Sai dai mu so masu sauraro da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin kafin mu tsunduma gundanar rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A dai wasu bayanai da tashar Giro 24 TV ta samu da kuma wasu bayanai da ke yawo a kafofin sada zumunta, duk da dai ba mu da tabbacin wannan rahoto a hukumance, amma ɗaukacin al'umma da kuma wasu gidajen jaridu suna ci gaba ne da wallafa wannan labari akan cewa Hadiza Bazoum, matan hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum, wanda ake tsare da shi, inda ita ma take tare da shi a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasar Nijar inda ake tsare da shi tare da ita, an bayyana akan cewa ta haihu. Amma sai dai kuma a binciken da muka yi ba a bayyana mana kan cewa shin namiji ta haifa ko kuma a'a ya mace ta haifa ba. Sai dai wannan labari dai mu ma mun tsinto shi ne a kafafen sada zumunta akan cewa matar tsohon shugaban ƙasar Hadiza Bazoum ta haihu tare da mijin nata a daidai lokacin da ake ci gaba da tsare da su, irin yadda dai wasu da dama suke ci gaba da fatan alkhairi, inda kuma wasu kamar da magana kamar suka juya maganar. Sai dai wasu suna ganin cewa to ai ba wani abun mamaki ba ne tunda matarsa ce, kuma kazalika ana tsare da shi da ita sama da tsawon shekaru 2. Don haka dole tsakanin mace da namiji akwai biya wa juna buƙata da kuma sauƙi haƙƙin juna. Don haka idan mata haihu ai ba wani abu ba ne, inda kuma mutane da dama ke ci gaba da fatan alkhairi da kuma yin addu'ar da Allah ya bata lafiya, sannan kuma da Allah ya raya abin da aka samu. Amma sai dai masu sauraro, muna so da kusan cewa wannan rahoto da muka kawo muku ba mu da shi a hukumance, kuma kazalika dai har yanzu dai Giro 24 TV tana ci gaba da bincike daga makusantan Muhammadu Bazoum da kuma ita matar tasa Hadiza Bazoum domin mu tabbatar da ingancin wannan rahoto. Amma sai dai mun ga gidajen jaridu da dama suna ta wallafawa akan cewa matan hamɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Hadiza Bazoum, ta haihu. Bari mu ɗan koma baya. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, matar wato Hadiza ta bayyana akan cewa ba zan iya barin mijina shi kaɗai a cikin wannan yanayi da yake ciki ba, a daidai lokacin da hukumomi a Nijar suka buƙace su, wato ita da ɗanta, akan cewa su sun samu damar da za su zo shaƙi iskar 'yanci, inda ɗan nasu ya bayyana ya amshi Iskar 'yanci, inda ita kuma ta bayyana akan cewa ba za ta taɓa iya ƙyale mijinta a cikin wannan hali na kaɗaici ba, irin yadda tun a wancan lokaci dubbannin mutane da kuma mata suka fara jinjina mata akan cewa tabbas ta yi namijin ƙoƙari, kuma kazalika ta yi halacci, domin haka ake son duk wata mace ta gari ta kasance wa mijinta a lokacin da mijinta yake cikin tashin hankali, ta nuna akan cewa eh, za ta iya zama da shi a cikin kowane hali, saɓanin wasu matayen. Wasu na ganin cewa da a ce wasu matayen ne da tuni sun ƙyale mijinsu sun je sun ci gaba da gudanar da sharholiyarsu, tun da dama sun tara maƙudan dukiya. Irin yadda mutane ke ganin cewa tabbas wannan karamcin da matar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ta yi ana ɗaukar sa alamar aminci da kuma biyayya ga mijinta, inda ta bayyana uwar gidan shugaban ƙasa ta Nijar Khadija Bazoum lokacin da sabbin hukumomin Nijar suka nemi ta bar harabar fadar shugaban ƙasa a ranar 16 ga watan Agustan shekara ta 2024 ta hanyar sanarwar barin aiki a hukumance, inda ita kuma ta bayyana akan cewa ba za ta taɓa ƙyale tsohon mijinta, wai ba za ta taɓa ƙyale Muhammadu Bazoum, tsohon shugaban ƙasar Nijar, ya ci gaba da zama shi kaɗai a halin da yake ciki ba. A halin da ake ciki dai, tsohon shugaban ƙasar Nijar yana zaune ne a fadar shugaban ƙasa tun daga ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023, wanda a yanzu dai ya haura sama da shekaru 2 kenan ana tsare da shi, yayin da wa'adin mulkinsa zai ƙare a hukumance a ranar 2 ga watan Afrilu na shekara ta 2026, wato dai wanda akalla ba su wuce kwanaki kaɗan ba da suka rage wa'adin mulkin Muhammadu Bazoum ya ƙare. Yasa dai masu sauraro muke da 'yar tambaya a gare ku: shin kuna ganin cewa idan wa'adin mulkin Muhammadu Bazoum ya ƙare, kuna ganin cewa ya dace da a sako shi ya shaki iskar 'yanci, tunda wa'adin mulkin sama a hukumance ya riga da ya ƙare, bai da wani access da fadar shugaban ƙasa, ko kuma a'a ya da kallon kansa a matsayin shugaban ƙasa, ko kuma a'a kuna goyon bayan kada a sako shi domin kuna tunanin kamar akwai abubuwan da zai je ya faru? Domin masu sauraro, idan ba ku manta ba, har yanzu dai ƙasar Nijar tana ci gaba ne da fama da matsaloli, irin yadda har yanzu dai akwai waɗanda kwata-kwata ba sa ƙaunar mulkin soji a cikin ƙasar ta Nijar. Akwai waɗanda har yanzu dai suna goyon bayan ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya, ba ma fa a ƙasashen waje ba, hatta a cikin ƙasar Nijar akwai waɗanda suna goyon bayan a dawo da mulkin dimokuraɗiyya. To amma sai dai kuma daga cikin kaso 80 cikin kaso 100 na ɗaukacin al'ummar Nijar, kamar yadda suke bayyana mana, suna bayyana mana ne akan cewa su suna goyon bayan ci gaba da mulkin soji a cikin ƙasar, domin a nasu tunanin mulkin soji shine abin da ya fi zama alkhairi a cikin ƙasar ta Nijar. Ba kuma ta da cikin 'yan kwanakin nan ne Tarayyar Turai suka fito suka yi wasu maganganu wanda ya yamutsa hazo da kafafen sada zumunta da kuma ɗaukacin al'ummar Nijar, inda wasu da dama kama daga mata da ƙananan yara da tsoffi da matasa suka fito zanga-zanga akan adawa da kuma nuna ƙin jin daɗin kalaman da Tarayyar Turai ta yi akan ɗaukacin al'ummar Nijar da kuma ɓararren tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Mali, inda a birnin Bamako aka ɗaure wani ɗan jarida da ya ba da labarin Tchiani. Kotu a Mali ta ɗaure ɗan jarida da ya ba da labarin shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma tuni da ƙungiyoyin 'yan jarida a Mali sun ce hukuncin ya nuna koma baya ga 'yancin aikin jarida, kamar yadda wato dai ƙungiyar 'yan jaridu a ƙasar ta Mali suka bayyana. Kotun a birnin Bamako ta yanke wa ɗan jaridar Mali mai suna Yusuf Sissoko hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan kyaso, wato gidan yari. Hukuncin ya biyo bayan jaridarsa ta El Alternance da ta buga labarin da ke sukar shugaban gwamnatin mulkin sojin na Nijar, Abdurrahman Tchiani, kan zargin da ya yi wa Faransa da Cote d'Ivoire da kuma ƙasar ta Benin da hannu a harin filin jirgin sama na birnin Yamai, wanda daga bisani ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin cewa su ne dai suka kai wannan harin. An tuhume Sissoko ne da yaɗa bayanan ƙarya da ɓata suna ga gwamnatin Nijar da kuma cin zarafi ga shugaban ƙasar waje, wato ga cin zarafi ga shugaban ƙasar wata ƙasa ta daban. Ƙungiyoyin 'yan jarida a Mali sun ce hukuncin ya nuna koma baya ga 'yancin aikin jarida, inda suke ganin cewa tabbas ba yi wa Sissoko adalci ba, domin a matsayin Yusuf Sissoko, a matsayinsa na ɗan jarida, tabbas ɗan jarida yana da 'yancin da zai iya fitowa ya faɗa maganganu akan kowane shugaba, matuƙar akan abin da yake tunanin cewa shine daidai, ko kuma a'a, ɗan jarida zai iya fitowa ya yi sharhi ko kuma fashin baki akan kalaman da kowa ma ya faɗa, ba ma shugaba ba, ko ma waye. Shi yasa 'yan jaridu a ƙasar ta Mali suke ganin cewa kamar an take 'Yancin aikin 'yan jaridu a cikin ƙasar ta Mali, duba da irin yadda aka tsare wato Yusuf Sissoko. Mali dai da Nijar da Burkina Faso da dukkan su dai suna ƙarƙashin rundunar soja ne, na ci gaba da fuskantar suka kan takaita 'yancin jama'a da na aikin jarida, inda al'umma da dama ke ci gaba da sukar gwamnatin Mali, Burkina Faso da kuma Nijar akan cewa suna sukar da kuma take 'yancin jaridu da kuma take 'yancin al'umma, musamman ma masu faɗin albarkacin bakin su waɗanda suke adawa da mulkin soji. Irin yadda wasu na ganin cewa irin yadda gwamnatocin suke gudanar da mulkin su kamar akwai take 'yancin aikin 'yan jarida da kuma take 'yancin 'yan adam, musamman ma masu faɗin albarkacin bakin su waɗanda ba sa goyon bayan mulkin soji. Masu sauraro, muna so ne da kusan cewa ita fa rayuwa, duk abin da ka yi, ko ma waye kai, duk taimakonka, duk adalcinka, duk zama cikakken ka na gari, dole za ka samu waɗanda suke goya maka baya, sannan kuma dole za ka samu waɗanda suke adawa da kai.